Akwai wani lokaci da bawa yake tsintar kansa a cikin yanayi na ƙunci. Ƙuncin nan kala biyu. Ƙunci na rayuwa ta hanyar abin masurufi, ma'ana abin da za a yi buƙata da shi, kuɗi kenan. Ya zama mutum babu sa shigowa kuɗin, kuma buƙatu sun taru, wala Allah ma har da basussuka su ma sun taru. Mutum zai shiga cikin damuwa. Akwai kuma ƙunci na ƙirji, ma'ana mutum ya tsinci kansa a cikin ko wani abu ne ya faru, sai ya zama wani abun ya zo ya tsaya mai a nan, yana cikin ƙunci nan, abu ya masa ƙiƙam a nan, ji yake kamar ya haɗiyi rai ya mutu saboda damuwa, kuma abun ya ƙi tafiya. To kowanne duka diƙu ne, duka ƙunci ne. To lokacin da mutum ya tsinci kanshi a irin wannan yanayi, ko na ƙuncin rayuwa na rashi, abubuwa basa shigowa. Mutane kukan da suka fi yi kenan, abubuwa ba su shigowa, kaza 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 kaza. To ƴan uwa, al'amarin nan da gaske ake yi, kuma wanda ake roƙa ɗin nan shine mai shi, kuma shi kaɗai ne yake yi. Duk wanda kaga abin ya fito ta kansa to sila ne, amma dai shi kaɗai shine mai yi, Allah Tabaraka wa ta'ala. In ma ka bar shi ka tafi wani guri, to ko gun wa ka tafi sai ya yadda ya maka, sannan mutum wanda ka tafi gunsa zai maka. In Allah bai yadda ba, ko ka je ba zai ba. Saboda haka abubuwan nan a yi su da gaske. Mutum ya zo ya ce wai yayi yayi ya ji shiru, to in ka bari zaka yi ko a'a wani gurin zaka tafi. An fahimta? Ba laifi ba ne ka tambaya, ba mamaki akwai wani shawarin. Ba wai ina kuskurantar da tambayar ka ce kayi abubuwa shiru ba, a'a, wataƙila kana nufin cewa ko ba daidai kake ba, ko kuma a'a aikin da ka ɗauka ba shine ya dace da kai ba, ko kuma akwai wata matsala da za a shi. Wannan duk ba laifi ba ne. Abinda kawai nake nuna kuskuren shine kaga cewa kaman kai Allah baya sauraron ka ko ba abun nan, wannan shine kuskure. To da haka ƴan uwa, yi ake da gaske, yi ake da gaske. In an yi ana samu. Duk wannan kuncin da ake ciki gashi nan, mutane kullum cikin tasarrufi ake na rayuwa da kuɗi da komai cikin luɗufi da sutura. To yayin da ka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayi, to sai ka zo ka buga wannan aiki insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yadda aikin yake, zaka yi shi wato kwana 14 ne. A kullum zaka karanta ya mufarriju ya Allah, ya mufarriju ya Allah, ya mufarriju ya Allah. Zaka karanta ƙafa 2,200, ƙafa 2,200 zaka karanta, wato bayan isha kenan, daga bayan sallar isha kafin ayi asuba duk zaka iya yin wannan aikin. To kullum haka zaka yi shi, kullum haka zaka yi shi, adadin Wahabu, adadin ɗahe, duka in an buge su a hisabi za su baka 14. Kwana 14 zaka yi a kana wannan aikin. Sai ka samo wata aba da ake ce ma masa, wainan mutanen Bauchi, ko a nan Kano muna ce mata wainan shinkafa. To sai ka samo sai ka ba da, ko kuma gurasa ko alkubus ko waina, duka wanda aka samu cikin wannan sai a ba da bayan an gama. Yau in ka sa kana da hali, kullum in ka yi washe gari ka ba da wannan sadakar, wannan abu gwargwadon iko, to ka yi ita ma sadakan ka yi ta sau 14. In ba hali kuma sai ka dunƙule ka yi sau ɗaya bayan ka gama aikin ko ka kusa gamawa. Wannan Allah yadda ba za ka ƙarasa ba, za ka ga mufarriju Allahu ya kawo maka ɗauki. Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya kawo mana ɗauki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.